Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, Pentagon ta ce za ta aike dakaru daga fagen daga kimanin 1,500 don su taimaka wajen tsare kan iyakarta da Mexico. Kwamitin tsaron cikin gida a Majalisar Dokokin Amurka ta buƙaci hukumomin gwamnati su sauya tsarinsu don tunkarar ƙungiyoyin ta'addanci irin su IS da Alka'ida. Sannan hafsan hafsoshin sojojin Isra'ila zai yi murabus tare da ɗaukar nauyin gazawar tabbatar da tsaro a harin bazatar ranar 7 ga watan Oktoba.
Kanun labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa bayan fitowarsa daga fursuna, Mubarak Bala, wanda ya ce shi ya daina yin duk wani addini, ya ce shi ma zai maka gwamnatin Najeriya kotu.
Sanda na ce ni ba na son yi addini na fita, kamar ka ce ka bar jam'iyyar PDP ka shiga APC, kawai sai wani ya ce ai wannan jam'iyya da ka bari sai dai a kashe ka. Akai tura suka in zo in taho in gudu, na ce a'a.
To ko shin akwai wani abun koyi ga hukumomin Najeriya daga manufofin sabon shugaban Amurka Donald Trump na ba da fifiko ga kamfanonin cikin gida?
In kai la'akari da ƙasar Amurka, kamar yadda suka ba da fifiko ga 'yan ƙasarsu, yanzu kaga kamar a Amerika, kaga sun fi ba mutanen su fifiko a sana'o'insu, su bunƙasa sana'o'in cikin gida.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Domin Iyali wanda Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Jami'an Amurka sun ce Pentagon ta fara shirin aiki dakarun da ke filin daga akalla 1,500 domin su taimaka wajen tabbatar da tsaron yankin kudancin kan iyakar Amurka a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Wannan matakin zai tabbatar da umarnin da shugaba Donald Trump ya rattaba wa hannu 'yan sa'o'i bayan da ya ɗare karagar mulki da zimmar hana bakin haure masu shigowa ta barauniyar hanya. Dakarun da ke fagen dagar za su haɗa ƙarfi da dakarun Amurka na musamman na National Guard kusan 2,500 da tuni aka girke akan iyakar. Fitattun 'yan Republican da ke majalisa sun buƙaci hukumomin tsaron Amurka su yi maza su canza tsarin su ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump don su samu damar tunkarar duk wata barazana daga ƙungiyoyin ta'addanci irin su IS da Al-Qaida. Kwamitin tsaron cikin gida na Majalisar Dokoki jiya Laraba ya ba da cikakken bayanan barazanar tsaro, inda ya ayyana harin sabuwar shekarar da aka bi ta kan mutane da motar a kura a birnin New Orleans. Harin ta'addancin New Orleans tunatarwa ce ga barazanar ta'addancin da ake yi wa Amurka bata kau ba kuma ba a fasa ba, in ji Green. Ƙungiyoyin ta'addancin ƙasashen waje da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi na ƙasashen waje suna kan bakarsu ta ɗibar mutane tare da cusa musu tsatsauran ra'ayin ta'addanci a cikin Amurka. Furucin Green tunatarwa ce kan wani gargaɗin da daraktan hukumar FBI a 2023 Christopher Wray ya yi bayan harin bazatar da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban 2023, wanda jami'ai suka ce kamar ya baiwa ƙungiyoyin ta'addanci a faɗin duniya ƙwarin gwiwa ne. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu jiya Laraba ya ce Isra'ila za ta ci gaba da sa ido a mashigar da ke tsakanin zirin Gaza da Misra tsawon rukunin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Wata sanarwar da ta fito daga ofishin ta karyata rahotanni da ke cewa hukumomin Falastinu masu iko da yankin yammacin kogin Jordan ne za su sa ido a mashigar na Rafa. 'Yan ƙungiyar Tarayyar Turai za su sa ido a kan mashigar da dakarun Isra'ila suka kewaye yankin, sannan Isra'ila ce take da ikon amincewa da wucewar mutane da kayayyaki ta mashigar. Daga cikin matakanta na kai farmaki da nufin tarwatsa 'yan ƙungiyar mayaƙan Hamas a Gaza, yankin ya kasance ƙarƙashin ikon Isra'ila tun watan Mayun 2024. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu birnin Kano na arewacin Najeriya, inda za a ji cewa fitowar Mubarak Bala daga kurkuku, wani ɗan Najeriya da ya daina yin addini a shekarun baya, na ci gaba da ɗaukar hankalin shugabannin cibiyoyin 'yancin bil'adama na duniya.
Ko a jiya Laraba, wani ɗan majalisar dokokin Amurka, Mr. Jamie Raskin, ya fitar da wata wasiƙa inda a cikinta ya tsokaci a kan shekaru 5 da Mubarak ya yi a tsare, yana mai taya shi murnar fitowa. Bayan nazarin wasiƙar, wakilinmu a Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, ya zanta da shi Mubarak ɗin, kuma ga cikakken rahoton da ya haɗa mana.
A cikin wasiƙar, Mr. Jimmy Raskin ya yi bitar kai koman da aka rinka yi tun daga shekara ta 2020, lokacin da labari ya bayyana cewa Mubarak Bala, ɗan asalin jihar Kano a Najeriya, ya fita daga addininsa na Musulunci ya kuma rungumi wata aƙidar kyautaye ga bil'adama kawai, kuma ba ta da nasaba da kowane addini, wato humanism a turance. Mr. Jimmy Raskin, wanda ke cikin jerin hukumomi da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na kare 'yancin bil'adama da suka bibi yadda aka gurfanar da Mubarak Bala a kotunan Kano da Abuja, ya bayyana jin daɗi kan yadda kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja ta rage hukuncin ɗaurin shekaru 24 da aka yi wa Mubarak Bala zuwa shekaru 5, wa'adin da Mubarak Bala ya kammala a ƙarshen shekarar da ta shuɗe. Ya ce fitowar Mubarak Bala abin farin ciki ne ga dukkanin hukumomi da cibiyoyi da kuma ƙungiyoyin rajin kare 'yancin bani Adama a duniya. A tattaunawar mu da shi game da kalaman ɗan majalisar dokokin na Amurka akan kammala wa'adinsa na zaman kurkuku, Mubarak Bala ya ce:
Na masa godiya sosai saboda irin gudunmawa da ya dinga bayarwa. Ya rubuta wa shugaba Buhari wasiƙa, ya rubuta wa shugaba Tinubu wasiƙa. Ba kuma iya wannan ba, ya sa 'yan majalisar su da yawa sun sassaka hannu, an yi ƙoƙari an haɗo kai, an yi ta ƙoƙarin tun ma abubuwa ba su yi zafi haka ba a samu a fito da ni a sake ni, saboda riko ne na zalunci, amma hakan bai yiwu ba. Amma dai na masa godiya kuma masa fatan alheri.
Dangane da zamansa na gidan maza a Kano da Abuja kuwa, Mubarak Bala cewa ya yi:
Eh, wato rayuwa ce ta takura da kaman dai rashin yanci, amma ni bana ɗaukar shi zaman prison, na ɗaukar shi a matsayin kaman kamamme na yaƙi.
Shin ko yanzu Mubarak Bala zai ci gaba da aƙidarsa ta humanism bayan fitarsa daga addinin Musulunci?
Tana nan, ba inda ta je. Ai abin da ka ce ko ka ji ka gani, ko za a mutu ko za a yi rai, ai ba inda za ta je, tunda ba wai wani ne ya sa ka ba, kai ka ɗauka wa kanka. Amma haka za su gani su ƙyale. Sun yi sun yi ne. Ka san an gaya maka wannan abu farko ya fara shekara 10 da ta wuce ko 11, sanda na ce ni ba na son yi addini na fita. Kamar ka ce ka bar jam'iyyar PDP ka shiga APC, kawai sai wani ya ce ai wannan jam'iyya da ka bari sai dai a kashe ka. Aka yi tura suka yi suka in zo in taho in gudu, na ce a'a.
Tun da ka ce ka bar addinin Musulunci, yanzu wannan addinin ka shiga?
Ba addinin da na shiga, ai rayuwa kawai nake ta yanci, amma kuma rayuwa ta kyautata wa juna, kamar shine humanism. Mu muna kiran shi humanism. Humanism shine ka kyautata wa dan adam, ka bi rayuwa dan adam, daga ta inda aka gallaza mai kai ƙoƙarin warware ta, ba lalle kuma dan adam ba, har sauran dabbobi.
Da na tambaye shi kan batun alaƙa da mahaifansa a yanzu, sai Mubarak Bala ya ce:
Wato ko su sun ɗauka da farko dai dan ɗauka wai ma taɓin hankali ne, amma daga suka gane sun zo sun haƙura. In ka zo ka gan su ka gaishe su, in sun zo da wani faɗa na cewa ka yi kaza baka kyauta baka ce a yi haƙuri, shi kenan a zauna lafiya.
Yanzu kuna hulɗa da kamar shi Malam Bala da sauran 'yan uwansa?
A ko zuwa na Kano ko wata ɗaya ba ba, na gan shi, na hau sama gurin shi, na gaishe shi, kuma na fito na tafi. So duk sanda na kuma A'a, mun zauna mun yi magana ta kamar minti 30 ma.
Da ka gaishe shi ya ansa? A ƙarshe Mubarak Bala ya ce zai ci gaba da rayuwa a Najeriya kuma a birnin tarayya Abuja, amma ya ce zai tafi kotun kolin Najeriya domin neman haƙƙin da ya ce hukumomin Najeriya sun tauye masa. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Isa, yanzu kuma ga Aisha da kashi na biyu na labaran duniya.
Hukumomin Los Angeles sun ba da umarnin a fice jiya Laraba ga al'ummomin da ke wani yanki da ke daura da wani wuri inda gobarar daji take ta ci a tsaunukan arewacin Los Angeles. Gobarar ta Hughes ta fara ci da hantsin jiya Laraba ne, sannan ta ƙone ɗaruruwan eka ko kadadan bishiyoyi da kirare da ya sanadin tashin bakin hayaki kamar hadiri a kusa da tsibirin yankin Castaic. A halin da ake ciki kuma, wata 'yar Najeriya mazauniyar kudancin California, Dr. Talatu Bako, ta ce wutar ta yi barna sosai.
A yanzu haka, bisa ga news da ake faɗi, wutan ta ci fili kusan hekta 50,000. Har yanzu dai firefighters suna ƙoƙari domin su kashe wannan wuta. Amma kin san damuwa a nan Southern California shine Ba a yi mana ruwa akai-akai a wannan shekara, ba taɓa yin ruwa ba, kuma akwai iskan da ake kira Santa Ana winds. Da iska da rashin ruwa ya sa yanayin wurin ta bushe. Saboda haka in an fara wuta zaki gani nan da nan a wuri ta kama wuta. Wannan wuta dai wanda ta ɓarke da safen nan lalle ta yi barna, mutane da yawa an fitar da su a gidajensu, na ga makarantu kuma an rurrufe su. Kuma abin da yake kawo damuwa kuma ba wutan ne kawai ba, amma hayaki da ke fitowa ta yi baki kirin kamar hadiri. Kuma wutan ke yana konuwa ne kusa da hanya wanda 5 freeway. To har yanzu na ji kamar an ce mutane da ke nan wurin da sun zo aiki a nan Los Angeles za a rufe freeway. To kin gan yawancin mutane da suka baro gidajensu suna cikin damuwa don ba su san ko yaya ne gidansu yake ba, kuma gashi an rufe hanya.
Gobarar ta faru ne yayin da ake hasashen za a yi ruwan sama da yankin kudancin California da ya ƙone yake matuƙar buƙata ƙarshen makon nan mai zuwa. Har yanzu ana ci gaba da gargaɗin yiwuwar gobarar mai haɗari za ta ci gaba da ruruwa yau Alhamis. China tana shirin yiwuwar fuskantar ƙarin haraji bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙaƙabawa kayayyakin China haraji kaso 10 daga ranar 1 ga watan Fabrairu. A wani taron manema labarai da aka saba yi jiya Laraba, mai magana da yawun ma'aikatar wajen China Mao Ning ta jaddada matsayar China na kare manufofin ƙasarta. Tun bayan kalaman Trump akan China, hannayen jarin kamfanin China CS300 ya yi ƙasa da ɗigo 9 jiya Laraba, wanda ya kawo ƙarshen nasarar da kamfanin ya yi ta samu na tsawon kwanaki 4 a jere. Hong Kong ta ba da rahoton cewa hannayen jarin kamfanin China Hang Seng Enterprises ya yi ƙasa da maki 2.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu sake komawa Najeriya, inda wasu 'yan ƙasar ke ganin lokaci yayi da gwamnatocin ƙasar a dukkan matakai za su yi koyi da sabuwar gwamnatin Amurka da ƙasar China da dai sauransu wajen bayar da fifiko ga kamfanonin cikin gida don farfado da tattalin arzikin ƙasar. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai shugaban ƙungiyar masu kifi ta ƙasa baki ɗaya, Alhaji Sani Usman Relwanu Arzika, wanda na fara da tambayarsa dalilinsa na wannan ra'ayi, sai ya ce.
Wato, kaga yanzu in kai la'akari da ƙasar Amurka, kamar yadda suka ba da fifiko ga 'yan ƙasarsu, yanzu kaga kamar a Amerika, kaga sun fi ba mutanen su fifiko a sana'o'insu, su bunƙasa sana'o'in cikin gida. Yanzu kaga misali kamar China, kaga su ma China sun ba da fifiko ma mutanen ƙasarsu, samun musu da aikin yi da production da abubuwa na sana'o'i a cikin ƙasarsu, shi sa suka ci gaba. To mu ma a nan Najeriya ya kamata mu yi kishin yadda Turawa suke yi, mu daina dogaro da ƙasashen waje a cikin ƙasarmu, mu ma mu ƙirƙiro ma kanmu sana'o'i na hannu da noma da kiwo da sauran ƙere-ƙere a cikin ƙasa, saboda mu bunƙasa tattalin arzikinmu, mu koyi yadda ƙasashen waje suke yi. In muka yi haka, a yawanmu zai mana amfani.
To shin daga ƙudurin shugaba Trump ya ba da fifiko ga kamfanoni da masana'antun gida, akwai abin koyi ga gwamnatocin ƙasashen Afirka, musamman ma Najeriya?
Kwarai da gaske akwai abin koyi sosai, tunda kaga dai a nan Najeriya yanzu muna da rijistan kamfanoni kuma muna biyan haraji. Sannan kuma bayan haka ya kamata gwamnatin Najeriya ta ba mu dama akan waɗannan sana'o'inmu na gida. Kaga kaman ka ɗauka lokacin gwamnatin Buhari. Gwamnatin Buhari ta ba da gudummawa akan sana'o'i na harkan noma, kiwo da sauransu. To amma matsalar da aka samu, mafi yawancin mutane wanda gwamnati ta ba dama Akan su yi irin waɗannan sana'o'i. Ya kamata a ce an hannunta waɗannan tallafi ga waɗanda suke da ilimi akan sana'o'in nan. Ka ɗauka a yanzu misali sana'ar mu ta kifi. Akwai jirage wanda gwamnati ta ba tura lasin suna kama kifi a cikin teku. Kusan akwai kimanin jirgi ɗaya zai iya tafiya cikin teku mai nisa, ana ce mai deep sea fishing, zai kama kifi ya shigo da shi Najeriya kamar kimanin kifi miliyan 100 a cikin kwana 30. To amma Turawa ne aka ba lasin, su suke ɗaukan wannan kifi su tafi da shi ƙasashen waje su gyara su kawo mana, mu je da dala mu siyo. Saboda harkar canjin mu, kifin in ya zo zai tsada.
To Malam Sani, kana ganin alal misali idan gwamnatin Najeriya ta ba ku wato masu ƙananan kamfanoni da masana'antu fifiko, za ku iya cike giɓin da na China da ƙasashen wajen za su bari?
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske za mu wadatar, har ma kusan ma za mu dinga ma fita da kifin. Mu a sana'ar mu ta kifi, Kaduna ita ce santa.
Alal misali, yanzu idan gwamnatin jihar Kaduna ta ba ku damar maye gurbin kamfanonin samar da kifi da sauran kayan abinci, za ku iya wadata jihar ta Kaduna da kifi cikin farashi mai rahusa?
Kafin a fara lokacin siyasar nan, ne magana da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, akan cewa idan Allah ya ba mu gwamnati, don Allah muna son a san investor, gwamnati ta ba mu wuri wanda yake da dausayi inda za a dinga yin wannan sana'a. Shi mai girma gwamnati ce babu damuwa, in Allah ya sa aka kafa gwamnati to za a sama wuri a san investor da a faɗaɗa sana'ar yadda abin zai samu. Kuma sana'ar kifi tana ɗaya daga cikin kuɗin shiga a nan jihar Kaduna. Muna ta ƙoƙari, shi mai girma gwamna Sanata Uba Sani legacy ɗin shi ne, insha Allah.
Alhaji Sani Usman Arzika, shugaban ƙungiyar masu kifi ta Najeriya, ke jaddada alfanun ƙarfafa masana'antu da kamfanonin cikin gida a Najeriya.